In ka kai ɗan halas faɗi, tunda mun san dai Makka baka da dangin uwa, baka da dangin uba. Ko yana da? To faɗa mana sana'an mi ka kama yi Makka kana cin abinci. In dai ka kai ɗan halas, faɗi sana'an mi kake yi Makka zaman da ka yi Makka. Tun ba ni waɗannan tambayoyi ya bada amsa. To in ya manta na tuna mai, ka faɗa mana waye duk Zamfara, malaman da Zamfara, waye mallamin ka? Don mu san kai karatu. Ɗaya kenan. Na biyu, da an ka kai ma korar kare da Madina, suwa Madina ke korowa? Mun karanta hadisai, wa ake korowa da Madina? Khabas, ƙazamta. Madina tana korar ƙazamta da cikinta. Kaga shi ya nuna Mai Kwano ƙazamta ne. Eh? Sannan ya ɓata sunan 'yan Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Da an ka koro shi ƙazamta, an gano ƙazamta ne an ka koro shi, sai ya dawo Makka ya zan tukare. Me mun ka san tukare na yi? Suna sai da gwanjo, jallabiya, suna mi kuma? Suna wanke-wanke, suna tasi, in mata ne suna abinci, in kun ka zo alhazai sun ka zo ba tukare ga abincin tukare suka saye ba, ya fi arha bisa ga abincin hotel. To don Allah Mai Kwano, in ka kai ɗan halak, ka zo ka faɗa mana zaman da ka yi Makka wace sana'a kake kana cin abinci, kuma ka faɗi gaskiya. In magana Bello Yabo bata hito ba. Ba tun bari na faɗi ba? To na maimaita, Mai Kwano, ka zo ka faɗa mana wane ne malamin ka duk Zamfara, sannan wace sana'a kake yi kana cin abinci zaman da ka yi Makka kana tukari. Ya ce mana gwanjo ya ka sai suwa, ai jallabiyo ya ka sai suwa, ko ga sana'ar da ya kai, ya faɗa mana sa, kuma ka faɗi tsakani da Allah. Dan salafiya baya ƙarya, faɗi tsakani da Allah, duk da yake Najeriya duk an shaida cewa makai maƙaryaci ne. Amma dai na yadda da kai, faɗi wace sana'a kake kana cin abinci zaman da ka yi Makka. A jiya yanzu magana Bello Yabo na hitowa. Kuma ni maganganun ni faɗi na da shaida. Mutane ka ganin kamar na yi rajaman bilgaibi ko na ci zarafi ko na yi ƙazafi ko na yi kaza, yana yiwa ka tara mutane ka yi ƙarya. Tunda ba Mai Kwano nake ba. Mai Kwano shine maƙaryaci, Bello Yabo ba maƙaryaci ba ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ya taho dai cikin sukar da yawa malaman Kano, ya ce tunda sun haɗa kai da 'yan ɗariƙa, to Allah ba zai ba su nasara ba. Sai ni ce muku ana nan sai Rabi'ul Madkhali ya shiga, to shine babban jagoran su Mai Kwano, don haka shi yasa ake kiransu 'yan madakhila. Muna biye? To ana nan yau gobe, yau gobe, yau gobe, 1990, 1st August 1990. Ban mancewa da wannan rana har in shiga kabari, tana da muhimmanci gare ni. 1st August 1990. Ina fatar kun fahimta. Dama kun san Bello Yabo is an accountant both by training and by practice. Don haka we are very much concerned with figures. 1st August 1990 sai wani al'amari ya faru. Ku faɗa mini me, oh, kana yaro ko? To, 1 ga watan August 1990. Eh? Nawa? 31 years. To, 1 ga watan August, it was on Tuesday. Ranar Talata. Cikin dare, wani al'amari ya faru wayewar garin Narba. Ku bani labari menene shi? Ranar nan ce 1 ga watan August 1990, ranar Talata cikin dare, Saddam Hussein, tsohon shugaban ƙasar Iraki, ya ja sojoji ne an ka je an ka mamaye Kuwait, ƙasar Kuwait gaba ɗaya mamaye Kuwait. Ya tura sojojin sun ka mamaye Kuwait. To me yasa Bello Yabo zai manta da wannan ranar ba? Ni ko ranar nan cikin daren nan ne an ka haifa min ɗiyata ta farko. Ɗiyata ta farko Maryam. Lokacin ban dawo.